Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Zaɓe ta INEC ta sanar da tsawaita kada ƙuri'a a yankunan wasu jihohin ƙasar saboda wasu matsaloli da aka fuskanta. Sannan kamar yadda muka yi a shirinmu na rana, za mu buɗe layinmu domin ku kira ku faɗa mana yadda kuka ji da wannan zaɓe.
To Mahmud, amma kafin nan bari Sarfilu Hashim Gumel ya karanto mana labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. Yau Asabar masu kada ƙuri'a a Najeriya suka jefa ƙuri'ar zaɓen sabon shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai sauka daga kan mulki bayan cika wa'adinsa na tsawon shekaru 8 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya bashi dama. Kimanin 'yan Najeriya miliyan 90 ne suka cancanci kada ƙuri'unsu a zaɓen dimokuraɗiyya mafi yawan al'umma a Afirka, wanda kuma zai tantance waɗanda za su yi aiki a majalisar dokokin ƙasar. Tsohon ɗan siyasa Bola Ahmed Tinubu mai shekaru 70, wanda tsohon gwamnan jihar Legas ne daga jam'iyya mai mulki ta APC, da kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar mai shekaru 76 daga babbar jam'iyyar adawa ta PDP, na fuskantar ƙalubale daga wani ɗan takara na uku, Peter Obi mai shekaru 61 daga jam'iyyar LP, wanda ke da goyon baya a tsakanin matasa masu zaɓe. Zaben da yana faruwa a daidai lokacin da Najeriya ke fama da ƙarancin takardun kuɗi da ya haddasa fatara da hauhawar farashin kayayyaki da kuma ƙarancin makamashi. A baya dai an fuskanci magudin zaɓe da tashe-tashen hankula a zaɓukan Najeriya, amma 'yan takarar shugaban ƙasa sun yi alkawarin goyon bayan gudanar da zaɓen cikin lumana da gaskiya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta ce za ta fitar da sakamakon zaɓen nan da 'yan kwanaki. Haka kuma hukumar ta bullo da na'urorin tantance masu kada ƙuri'a don taimakawa wajen hana magudi. Hukumomi a Kamar sun ce akalla mutane 19 ne suka jikkata sakamakon fashewar wani abu a wani taron wasanni a kudu maso yammacin ƙasar Kamarun. 'Yan wasa tara da suka fafata a gasar tseren a garin Buwa sun ji rauni tare da 'yan kallo 10, ciki har da wani jariri. Gasar ta shekara-shekara tana bikin cika shekaru 50 da kafuwa, inda sama da 'yan wasa 550 da ƙasashe 13 suka halarta. Gasar dai bata wuce mintuna 30 ba a lokacin da fashewar ta afku a yau Asabar, inda 'yan tsere da 'yan kallo suka arce. Ƙasar Kamar dai na fama da faɗace-faɗace tun bayan da 'yan aware masu magana da Ingilishi suka ƙaddamar da tawaye a shekarar 2017 da nufin ɓallewa daga yankin da mafi rinjayen ƙasar masu amfani da harshen Faransanci ne suka mamaye, da yunkurin kafa ƙasa mai cin gashin kai mai magana da yaren Ingilishi. Ƙungiyar ISIS ta ɗauki alhakin kashe sojoji sama da 70 tare da raunata wasu da dama tare da yin garkuwa da mutane biyar a wani harin kwanton ɓauna da aka kai akan ayar motocin soji a arewacin Burkina Faso. Sanarwar da kamfanin dillancin labarai na Amaq ya wallafa jiya Juma'a ta ce ta kai hari kan ayar motocin da ke ƙoƙarin shiga yankunan da ke ƙarƙashin ikonta a kusa da Diu a lardin Oudalan na Sahel, inda suka ƙwace makamai tare da fatattakar sojojin da suka ja da baya zuwa cikin hamada. Hotunan da ƙungiyar ta fitar sun nuna gawawwakin mutane 54 sanye da kakin soji a kwance cikin datti da jini, da kuma bindigogi sama da 50 da aka ƙwace, da kuma hotunan sojoji biyar da ta ce an kama su ne a matsayin fursunoni. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Darajar kuɗin riyal na ƙasar Iran ya yi ƙasa sosai idan aka kwatanta da dala Amurka a yau Asabar, duk da matakan da babban bankin ƙasar ya ɗauka na rage buƙatar kuɗaɗen ƙasashen waje daga masu ajiyar kuɗi da ke nuna damuwa game da hauhawar farashin kayayyaki da tattalin arzikin ƙasar. Farashin riyal ya kasance a kan 575,000 a kasuwar bayan fage idan aka kwatanta da dala Amurka, wadda a ranar Juma'a take 540,000, kamar yadda shafin musayar kuɗaɗen waje na bombast.com ya rawaito. Shi ma gidan yanar gizon bazar360.com kuma ya ba da kimar a matsayin 575,000. Yayin da hawa farashin kayayyaki na shekara-shekara ya wuce kashi 50 cikin 100, Iraniyawa sun yi ta ƙoƙarin kare darajar ajiyarsu ta hanyar siyan kuɗin waje ko zinare.
A ƙoƙarin da ake na shawo kan lamarin kasuwanni da sauƙaƙa buƙatar neman kuɗaɗen waje, yau Asabar babban bankin ƙasar ya ɗage doka hana shagunan canji masu zaman kansu. Daga ƙarshe, watakila Rasha ta rage yawan samar da ƙananan jiragen nan marasa matuƙi take ƙera wa Iran, kamar yadda ma'aikatan tsaron Birtaniya ta sanar a yau Asabar a cikin wata sanarwa. Ma'aikatar ta ce babu wani rahoto da ke nuna an yi amfani da ƙananan jiragen a Ukraine tun kusan 15 ga watan nan na Fabrairu, yayin da aka ba da rahoton lalata akalla 24 a cikin tsakanin ƙarshen Janairu zuwa farkon watan Fabrairu. An lalata ƙananan jiragen masu yawa a cikin 'yan kwanakin farko na wannan shekarar, in ji ma'aikatar. Ma'aikatar ta Birtaniya ta ce mai yiwuwa ne Ukraine ta nemi ƙarin jiragen marasa matuƙi duk kuwa da mummunan yanayin da suke da shi na lalata guraren da suka nufa. Wataƙila Rasha tana amfani da su a matsayin yaudara don karkatar da tsaron, wato tsaron sararin samaniya Ukraine daga ingantattun makamai masu linzami na Rasha, a cewar rahoton ma'aikatar. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya faɗi a ranar Juma'a cewa kisan da Rasha ta yi wa mutane da dama a Ukraine ba zai tafi a banza ba, ba tare da hukunta su ba. Ya ce yana son a gabatar da sojan Rasha da shugabancin siyasa a gaban kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa.
A gaida Sarfilu Hashim kuma da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. To kamar yadda kuka ji a farkon shirin, a yau ne aka gudanar da zaɓen shugaban kasa da na 'yan majalisun tarayya a duk faɗin Najeriya. Kuma za mu leƙa wasu daga cikin jihohin ko yankunan ƙasar domin jin yadda zaɓukan suka gudana. Da farko ga rahoton Hauwa Umar daga Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya.
A ƙoƙarin da hukumar zaɓen ta Najeriya INEC ta yi na rage cunkoson jama'a a rumfunan zaɓe, ta ƙirƙiri sabbin rumfuna, sai dai akwai waɗanda suka fuskanci matsalar rumfunan zaɓen nasu, duk da cewa a wasu rumfunan an tanadi motoci da ke ɗaukar mutane zuwa sabbin rumfunan su. Na halarci rumfar zaɓe da ke unguwar Mabushi a Abuja, inda na zanta da wasu mutane da suka fito domin kaɗa ƙuri'arsu, ga kuma abin da suke cewa.
Sunana Abdullahi Adamu. Komai na tafiya daidai, amma matsalan waɗansu lambobin da ake duba, mutum sai ya bi layi ya jo daidai inda zai yi zaɓe, in aka karɓi katinsa aka duba, sai a ce wai ba nan ne zai yi zaɓe ba. Mutane da yawa sun rikice a haka, ba su san ma inda za su yi zaɓe. Yanzu ga waɗansu nan ana ɗibe su a mota ana kai waɗansu unit daban-daban daban.
Sunana Blessing John. Na yi zaɓe, zaɓe ya yi kyau, ba laifi. Ba mu wase ba, muna kan zaɓe din, amma ba wani rikici, lafiya kallo, ba wani damuwa. Muna addu'a Allah ba mu na mai kirki wanda zai duba mu da tausayi.
Su ma masu sa ido da kula da zaɓen daga jam'iyyu daban-daban sun nuna cewa zaɓen yana tafiya akan tsari.
Sunana Comrade Ibrahim Ado Kutama. Ni observers ne na NNPP. Ba abun da za mu cewa Allah sai dai godiya. Gaskiya wannan zaɓe na bana kan gaskiya ya zo da wani sabon yanayi, domin gaskiya gashi tun samu mutane suke ta gudanar da zaɓen su cikin kwanciyar hankali. Duka agent agent ɗinmu na kowane party ga sunan, muna zaune lafiya, ana zaman lafiya, ba hayaniya, ba zage-zage.
Sunana Muhammad Sani, ni supervisor ne na APC. Zaɓe yana tafiya a yadda ya kamata, ba matsala in Allah yadda. Allah ka ba mai rabo sa'a.
Sunana Yakubu Buba, agent na PDP. A wannan unit dai ba damuwa, zaɓe na tafiya, sai dai an fara da ɗan latti ne, ma in Allah yarda za a gama lafiya.
Karfe nawa ma aka fara zaɓe?
An fara around 9 o'clock, 9 ba su zo da wuri ba, ba mu san me ya faru ba.
Me kake fata?
Ina fata a gama zaɓe lafiya, Allah ya ba mu nagari.
Sauran masu kada ƙuri'a sun tofa albarkacin bakin su.
Sunana Saminu Usman. Wancan zaɓen da aka yi na Amur hakura ma na yi ba saboda matsalar na'ura, amma har yanzu da na zo ban taba ban ga wani wanda na'ura ta bashi problem ba. Su ana sun yi wani abu da suka yi ya burge mu, sun kakkasa ma yawan cunkoson da ake samu yakan kawo bambancin ra'ayi, a yi gardama har wani abu ya faru.
Sunana Umar Faruk Abubakar, wanda aka fi sani da Umar Kansi. To yanzu haka dai muna dako, amma already abubuwan sun yi nisa, tunda ina ganin polling unit ɗin nan gaba ɗaya mu 122 ne, kuma yanzu haka ana wajen na 80 zuwa 80 da wani abu, ba kai 90 ba dai. Gaskiya inda zaɓe yake gudana a nan da inda muka gani, alhamdulillah, saboda me? Kowa yana cikin hayyacinsa, yana cikin nutsuwar shi, ba wani rikici, ba wani nuna bambanci. In ka zo Dama ga nan kina kowa kai ya karɓa nan shi ya koma gefe. Daga nan baka tayi za a kira ka, an zo kanka za a kira ka, ka je za su duba maka su komai su ɗauka su baka, kawai ka je ka zaɓen ka ka wuce.
Kawo yanzu dai duk harkokin zaɓen a Najeriya na tafiya yadda ya kamata ba tare da wani ƙalubale ba. Hauwa Umar, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida ke Hauwa Umar. Yanzu kuma bari mu leƙa Ibadan, babban birnin jihar Oyo da ke kudu maso yammacin Najeriya, inda Hassan Umar Tambuwal ya aiko mana da wannan rahoto da za ku ji.
A halin yanzu dai an kammala zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya, kuma tuni aka fara tantance ƙuri'un da jam'iyyu suka samu.
APC, Accord, APC, PDP, PDP, APPP, ADC, Accord, PDP.
Daga nan sai magoya bayan jam'iyyun suka ce sai an cire ƙuri'un da suka lalace, wato invalid a turanci.
Sai an canja. Ya cire ta, cire ta, cire ta, invalid ce, cire ta. Invalid an cire wasu da yawa, cire.
Bayan wannan sai aka shiga ƙidayar ƙuri'un. Wasu da na yi zaɓen sun bayyana ra'ayoyinsu a game da zaɓuɓɓukan.
Sunan Alhaji Bala Abdulkadir Jada, na yi zaɓe ƙwarai da ni da matana.
Ya zaɓen ya tafi?
Zaɓe kan alhamdulillah, domin a mazaɓata ba mu ne muke leading.
Mutane sun fito da yawa?
Mutane sun fito daidai gwargwado.
Ya na'urorin da ake amfani da su wajen zaɓe?
A wannan na'urori sun yi daidai, babu inda aka samu wani mushkila.
A lokacin da kake ƙoƙarin ka kada ƙuri'a, baka samu wani tsaiko ba?
A'a, babu komai wallahi.
Kamar minti nawa ka ɗauka a layi?
A'a, ban fi minti 2 ba zuwa 3.
To wajen kada ƙuri'a?
Wallahi shi ma ban fi minti 1 ba zuwa 3.
A da ka taɓa yin zaɓe, yaya za ka kwatanta shi da wannan zaɓe na yau?
Wannan zaɓen ya fi na baya da muke kyau, saboda an zo an yi free and fair election.
Wato kana ganin ba magudi?
Babu magudi, wannan kowa ya fito ya zaɓa abin da ransa ke so.
Me ya baka sha'awa a wannan zaɓe?
An yi zaɓe lami lafiya.
Sunana Nuhu Yahaya, ana ce man dan malam. Ni ina yi ma APC agent ne. To gaskiya zaɓe alhamdulillah, tunda yadda muka sa rai za a samu kwanciya hankali a zaɓe, gashi mun yi zaɓe cikin yadda Allah, an yi zaɓe lafiya, gashi muna neman ma kammala zaɓe ana irga, kuma babu wani hayaniya da ya faru.
Ka gamsu da yadda aka yi wannan zaɓe?
Eh, gaskiya na gamsu sosai wallahi, saboda akwai kwanciya hankali, babu amfani da kuɗi a wajen kaɗa ƙuri'a, kowa an ƙyale shi ya zaɓa ra'ayin shi.
Sunana Rukayya Abubakar Adam, NNPP. Eh, zaɓe na tafiya yadda ya kamata, masha Allah, ba hayaniya ba wani.
Da yake kina wakiltar jam'iyyar NNPP, ke ga wani magudi a cikin wannan zaɓe na yau?
A'a, ba wani magudi.
Ke gamsu da yadda an kai zaɓe?
Eh, na gamsu.
Ƙuri'un da kun ka samu a wannan zaɓe sun gamsar da ke?
Eh, sun gamsar da ni.
Sunana Suleiman Muhammad. Na yi zaɓe ƙwarai.
To me ka lura shi a game da wannan zaɓe?
To alhamdulillah, tunda mun gama lafiya, babu fitina ba komai.
Me ya baka sha'awa kuma a cikin wannan zaɓe na yau?
Ya zaɓen nan ya bambanta da na bara na shekara 4 da suka wuce, don saboda a wannan zaɓe da aka yi kiritin za a ji ka jefa ƙuri'arka.
Kawo yanzu da nake aiko da wannan rahoton ba mu sami wani labarin rikici ba. Kana akwai ɗimbin jami'an tsaro ɗauke da makamai a ko'ina. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
To a gaida Hassan Umar Tambuwal. Mahmud, yanzu kuma bari mu tsallaka zuwa Arewa maso gabashin Najeriya, inda Haruna Dauda Biu ya aiko mana da wannan rahoton kan yadda zaɓen ya gudana a jihohin Borno da Yobe.
Irin yadda aka gudanar da zaɓuɓɓukan ƙasar, an dai kammala wannan zaɓuɓɓuka ne yayin da wasu rumfunan zaɓen aka kai musu kayayyaki kan lokaci, wasu kuma suka samu ɗan tseko.
Kaga ya sha bamban da maganar
Ana dai 'yan takarar shugaban ƙasa guda 18 wanda za a zaɓa guda ɗaya tilo da kuma mataimakinsa, yayin da 'yan majalisun dattawa za a zaɓa guda ɗari da tara wanda za su kasance uku kowace jiha da kuma guda ɗaya tilo a babban birnin tarayya Abuja.
Kuma idan ka tafi ana shari'a irin wannan, jam'iyya tana da rawa ta ƙasa da take takawa sosai.
Za kuma zaɓo 'yan majalisun wakilai guda ɗari uku da sittin.
A'a, a matsayin ƙarfinta, ai kaga yanzu misali jam'iyyar ca ta kowane ɓangare in dai na zaɓe ne ta rusa shi.
Na kuma so mu tambayi wasu daga makwabtan jihar Borno, wato jihar Yobe, ko ya shirye-shiryen zaɓen nasu yake a yau?
Ka gane abin da nake nufi?
Zaɓe ba maganar zaɓe, kayan zaɓe ma duk Damaturu ba raba ba.
Ta rusa shi ta ƙasa.
Yanzu ga yana magana ana neman ƙarfe 11.
Ma'ana da ɓangaren
Duka cikin Damaturu, duk cikin Damaturu babu da aka kawo kayan akwatin zaɓe.
'yan bakwai duk ta rusa su.
Ga mutane nan sun yi charko charko, wasu sun fito tun ƙarfe 6, wasu daga yin sallah asuba ma.
Babu su a idon idon jam'iyya.
Yanzu ya kuke jin mutanen garin Damaturu
Abin da muke jira yanzu mu ji a idon kuma hukuma akwai shi, tunda zai sha bamban da na Zamfara, tunda na Zamfara ba a rusa duk sassan ba. Ka gane abin da ke nufi? Wannan ɓangaren na Yari ba a ce a rusa shi ba, ɓangaren su Marafa ba a ce a rusa shi ba. Ka fahimce ni? Ba ta rusa ba.
Komai na tafiya daidai, a mutane sun fito, amma dai ba fitowa sosai irin na da ba. Dan duka mazaɓun ka lura babu jama'a sosai, amma
Wanne? A'a, wannan maganar da nake ai an wuce ta. Misali shari'ar da aka yi wacce Matawalle ya PDP ta karɓi gwamnati nake ma zance. Yawwa, ba wannan ba. Ai wannan da ta ce shi ta ba, ba za ka iya ba, saboda jam'iyya ta ƙasa tana da ƙarfin da in ta abu ko ta haƙura take.
Yanzu da yiwuwar kenan Da yiwuwar kenan kotu ta haƙura da wannan hukuncin da jam'iyya ta yi kenan.
Ina fatan ka fahimce ni. Misali yanzu kotu idan ka tafi appeal ka ce jam'iyya ta ce, ai kotu ta ce da ɓangaren su ɗan zago ta yadda da shi.
Wasu kenan daga makwabtan jihar Borno, wato jihar Yobe.
Ina fatan ka fahimce ni.
To koya mutanen jihar Borno suke tunkarar sakamakon zaɓen?
Jam'iyya ba ta ba sai ta je Court of Appeal ba, ba sai ta je Supreme Court ba. Bayan minti 10 jam'iyya ta ce to ta rusa shi.
Shi ma.
Ya rusu kuma. Ya ba jam'iyya dama.
Kenan wannan hukuncin
Kuma ka ba yanzu kai kana da kamfanin ka, kai kake da ikon kai hukunci a kansa. To shikenan, kamfani ba CAC ba ne suke rijistar sa? Corporate Affairs Commission? To jam'iyya kuma ke rijistar ta.
To menene fata ga sakamakon wannan zaɓe?
Idan INEC ta yi rijistar jam'iyya, abin da suke cikin wannan kundin na jam'iyya na doka daidai suke da kundin dokar Najeriya.
Allah sa gama lafiya, Allah ba mai nasara sa'a. Nan da yakan ba wani hayaniya, ba komai. Ana yin sai dai problem ɗin da muke samu yanzu, abun zaɓen su ɗin ne baya ɗauka. Wani zai zo za a ɗauki foton shi, amma an je kuma babu sunan shi a Wani kuma hoton bai ɗauko ba amma Wannan challenges ɗin an samu gaskiya.
Mai raba gaddama, mai raba gaddama. Misali, bari mu baka misali. Misali, mutane duk suna cewa su ɗan zago za su iya karɓe
Wallahi ban samu ba, ina nan ina jira ne kam.
To me yake faruwa ba ka yi zaɓe ba?
jam'iyya.
To ana tantancewa tukunna.
Gaskiya ne, da suna da goyon bayan
Kaman ka samu an tantance
Ba tantance ni ba har yanzu, gashi nan muna kan layi.
jam'iyya a ƙasa. In ka tuna a nan Kano, jam'iyya ta karɓe, jam'iyya a ƙasa ta karɓe jam'iyya
To gashi kuna gun wajen zaɓe, kin samu kin zaɓe?
Eh, na yi zaɓe, alhamdulillah.
daga hannun gwamna, ta ba wanda ba su da gwamnati, PDP, daga hannun Kwankwaso an ba su Aminu Wali.
Allah ya ba mu mai ciyar da talaka, ya koshar da yunwa mu.
Idan ka je a Borno, jam'iyya ta karɓe jam'iyya daga hannun Kacalla ta ba Sas yana sanata.
Yara mu su samu su yi makaranta, mu yi noma, Amina Muhammad.
To Malama Amina, kin samu kin zaɓe?
Idan ka je Anambra an yi
Na samu na yi
Menene fatan ki ga wannan sakamakon
haka. To ba abu ne sabo ƙarfin jam'iyya ta ce ta yanzu a nan ba za in MD ya ce.
Alhamdulillah, mun yi zaɓe da Allah ya ba mu shugaba na gari su yi mana adalci, yaran mu su yi karatu, shine